Da yawan mutane nakan ji suna magana akan jam'iyyun adawa yanzu sun koma ai da su aka ɓata ƙasa, yanzu sun dawo suna maganganun banza. Wannan ko shakka babu, na yadda jigajigan da suke cikin jam'iyyun adawa da yawansu sun yi mulkin Najeriya ko sun yi mulkin jihohi a Najeriya ko wani ɓangare na gwamnati. Su ma suna daga cikin ɓangare wanda aka yi na ɓanna, lallai haka ne. To me ya kamata? Sai a tafi a ɓannan? A'a, idan suka gane sun yi kuskure, suka ce yanzu suna neman gyara, to sai a ba su dama, ba wayau za su mana ba. In suna da wani nufi mara kyau, Allah na gani, kuma suna ƙara dulmiyar da kansu ne. An gane wasu ai. Amma in sun tuba ne da gaske, eh, mun san mun yi kuskure, yanzu muna so a gyara, to Allah zai ba su daman su gyara in ya so, kuma Allah sai ya kankare musu abin da suka yi a baya in suka gyara. So da haka a kullum da baƙiƙirin gwamma baƙi-baƙi. Kuma wanda ya zalunce ka ko ya cuce ka ya ce na san na yi, ka yi haƙuri, akwai bambanci da wanda shi ya zalunce kan yana kallon dole ka haƙura. Wannan ba daidai ba ne. Na ga za a yi firamare na jam'iyyu, ba zan ba da liket ba don ba kuɗi aka bani ba balle in faɗa. Daga ADC har APC akwai lokacin da ya kamata su kiyaya kada su yi firamare in suna son samun nasara. Akwai lokacin da ya kamata in suka kiyayi wannan lokacin aka yi, to sai a samu nasara. Lokacin da za a yi siyasan Buhari 2013 ko 14 kenan, wuraren haka. Akwai wani malami da ya ba da, shi yana nan a raye malamin, amma su kila yanzu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, amma shi ya ba da lokaci ya ce ga lokacin da ya kamata a yi firamare, ga kuma irin garin da ya kamata a yi firamare a yanayin garin. Don aka yi wannan sai ka ga an yi dace. Saboda haka Allah ya shirya. Mutanen Russia suna da wani abu na da suke kiran shi da suna astronomia. Sunan wani ilimi ne na astronomy din ne, amma astronomia suke ce mishi. Suna da wasu taurari da suke kiransu da galastiska, daga galaxy da ake cewa galaxy, to su galastiska suke cewa. To suna da abin da suke kira da zinista, shi ma wani nau'i ne na taurari wanda mu muke ce ma star, to su ziniska suke ce mushi. Moon, wata, suna kiran shi da suna Luna, haka suke kiran shi. Sun suna kiransa da suna Sunsa, kamar tsutsa zaka ce, amma Sunsa suke kiran shi. To idan suka haɗa waɗannan abubuwan, akwai wani abu da planet da take zagaye duniya da muke magana, wadda duniya ke zagayawa, suna kiran shi da suna Tuniyant da harshen su na mutanen Russia. Ita sararin samaniya suna kiranta da suna Cosmo da yaren su kenan na mutanen Russia. Idan suka zo kuma universe, ita duniyar mu kenan ko, to suna kiranta da suna Silima. To in ka haɗa waɗannan a lissafin su kaf, sai ka ɗauki sunayen mutanen da ko kuma sunayen jam'iyyar da ake so a ga wanne lokaci ne ya fi zama na sa'atta. Don aka yi sai a fitar da bayanin da ake so. Alhayyan wanda ya fara kalandar da ake kira da Jalali kalanda, da ita wannan ƙa'idar ya yi amfani. Akwai mutanen Nepal, mutanen kusa da India, akwai abin da suke kiran shi da suna Kologbigian, wani kaman ilimi ne nasu suma, ko su ce Kogol Shatra, wani abu ne na ilimi shi ma da suke amfani da shi, amma duk ma'aunai ne za a koya maka, za kuma ka iya, za ka iya fitar da irin waɗannan. Shi wannan Pera Simon wanda ya fara yin agogo, ai da wannan ƙa'ida ya fara yin agogo. Ina tsammanin wanda ya biyo shi daga baya, wanda ya agogo mai awa kaza da minti kaza, wanda ake kiran shi da suna Peter Helen ne ko? Shine wanda ya fara yin agogo irin wannan mai awa kaza, minti kaza, saƙon kaza da sauransu. A aka zo aka fitar da Sir Sandford Fleming, wanda shi kuma ya yi timing zone na duniya guda 24, ya raba nan tana gaban kaza da awa ɗaya, nan kaza da kaza, nan kaza da kaza. To duk waɗannan ƙa'idojin ake bi a fitar da wannan ilimin muka. Ba wai abu ba ne wanda mutane suke ganin wai a sai wani abu na ɓoye. A ilimi ne da shi ake amfani A tafi duniyar wata a binciko kaza, a san kaza, a san kaza. Su kuma ilimin taurari na yanayi irin su a ce iwa, a ce su sarfa, a ce su ya sunansu, su zabuna, su ikili, su kalbu da waye, su kuma wannan wani ilimi ne su ma nasu daban. Saboda haka ainihin ilimin an samo shi ne daga huruful hija'iyya. Su ne sarakunan da aka yi bayan an yi ruwan tufa na duniya ta ƙare. To sarakunan da suka zo baya, a nan ne aka samu na farko alif, wanda ya gaje shi ba, wanda ya gaje shi ta, wanda ya gaje shi haka haka, su ne waɗannan huruful hija'iyya ɗin. To daga su ne aka fitar da ilimin taurarin, aka fitar da na hisabin, aka fitar da na ramlin, aka fitar da kowanne. Inda aka fara ɗora ɗan ba na wannan ilimin. Idan mutum ya je ƙasar Iraki yanzu akwai garin da ake kira Babil, yana Kurdistan, yana ta can ɓangaren Turkey. Ai Allah ya saukar da wata aya cikin suratul Baqara ko wata ba ma su shayaɗina ala mulki Sulaiman ko wa ma kafara Sulaiman walakinna shayaɗina kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. To Babil ɗin shine garin da ake kira da suna Babylon, yana nan a Iraki. Akwai ilimin ban mamaki a garin yadda kake tsammani. Akwai wani malami na yana garin har yanzu yana raye, Irman sunansa. Yana da abin ban mamaki. Yanzu da zan mushi waya misali, mai magana da shi in ce mushi ina son na san kaza, zai iya cewa sai na je, kuma zai gaya min a waya, amma zai ce sai na je. Idan na je bayanin da zai yi, idan ka zo da ka san kana tuƙa mota da kanka, ka kusa shiga kwana kai trafficating, ka kusa tsayawa kai kaza, to haka zai zaga abin filla filla. Ilimi ne Allah ya hore musu, kuma wannan ba abu ba ne na ban mamaki. Wannan mai da mu bayan da aka yi, muka ɗauka wai wannan ilimin bai da amfani, aka yi watsi da shi, shi ya sanya abubuwa da yawa suka kubuce mana. Amma ya kamata mu dawo akan wannan ilimin sosai sosai, musamman mu haɗa irin waɗanda mutanen Russia da mutanen Nepal ɗin da namu ɗin da sauransu, duk in mun haɗa to ba ƙaramin ilimi za a samu a kai ba. An gane Hausan ai. Su Shehu Umaru Sanda ilimi ne masu zaman kansu. Su Shehu Ibrahim Sufi na yanzu yana nan a raye, Malam Ibrahim Sufi masani ne na wannan ilimin sosai. Su Shehu Muhammadu Sakanau duk gangaren ne kafi gwani a wannan, ko da yake su suna nuna ba sani ba saboda tawalu'u, amma ilimi suke da shi ba ɗan ƙanƙani ba. A Maidugurin kuma Malam da akwai Shehu Muhammadu, Shehu Abubakar Almiskin, ai ilimin da ya sani na taurarin nan ya wuce tunaninka. Ya san ilimin taurari fiye da yadda kake tsammani. To bari mu ci gaba da karatun mu. In mun ce za mu ta maganar taurarin sai mu daɗe akai, kuma sai mutane su ɗauka ma kamar na san taurarin ne. Ban san komai akai ba.